Za ka gane muhimmancin wannan fasahohi na zamani shine yanzu da muke maganan nan da kai, ina ganin da ni da ɗayan malamin da ake tattauna wannan batu da shi da kai gaba ɗaya akan wata kafa ne dan ce ko manhaja guda ɗaya duka muke tattauna wannan abun, ba kamar irin zamanin da ba wanda sai an kirawa ne an naɗi muryarsa an ji tashi, a kirawa ne a naɗi muryarsa a ji tashi. Saboda haka wannan ya nuna maka cewa lallai lallai an ci gaba, kuma yana da muhimmanci wannan al'amari da muke tattaunawa, saboda yanzu a iya sani na babu wani gidan rediyo ko talabijin ko jarida ko mujalla da bai da me ake cewa social media handle.
Wato shafuka na sada zumunta, shafuka ko zaurika
na zamani. Yawwa, na zamani. Sannan akwai abin da ake cewa media convergence, wato wata matattara ko magama da gidajen watsa labaran nan suke amfani da shi wajen isar da saƙonni, ko na hoto mai motsi ne ko na rubutu ko murya ko a lokaci guda. Wato da yanzu, wato wannan ci gaban ya kawo ya zo sosai ta yanda abu ne mai matuƙar wahala yanzu a ce maka, ba ce mai wahala, abu ne mai sauƙi a ce kafofin watsa labarai yanzu, da misali aka ce maka gidan talabijin, sorry, gidan rediyon nan na Trust Radio, yanzu a lokaci guda gidan rediyo ne, amma za su iya a lokaci guda, kamar yanzu muke shirin nan, za a iya samar da wani yanayi da ana kallo na, ana kallon Malam Tanko, ana kallon ka, kaga ana ganin mu kamar yadda ake kallon TV. Sannan za a saurare mu yanzu kamar yadda muke magana nan, ana jin muryoyin mu. Sannan idan akwai abin da nake son in faɗa dangane da abin da ɗayan mutumin yake faɗa, zan iya rubutu, wanda yake bibiyar mu zai kalle mu, zai ji mu, kuma zai karanta abin da muke yi. Saboda haka wato muhimmancin baya ma misaltuwa. Kawai abin da ya rage shine gida kafofin watsa labaran nan kowa ya rungumi abin nan hannu biyu don a amfana. Idan mutum yana ganin kamar akwai wani aibu tattare da abin, wato aibu ko rashin aibu shi ma ya danganta ne da waye ke gudanar da abin. Saboda haka mutum zai iya, I don't know, zai iya musuluntar da abin, zai iya wato ainihin gyara abin, kuma zai iya lalata shi, ya danganta da mutum ne gaskiya. Saboda haka muhimmancin wato wannan al'amari mai muhimmanci ne ƙwarai da gaske, wanda wato duk wanda yake son a tafi da shi a wannan zamanin sai ya rungume shi hannu biyu gaskiya.
Comrade Muhammad Tanko Shitu, kun daɗe a cikin wannan harka ta aikin jarida, watakila mu ce tun ana yanayi na dungu ko tsohon yanayi har aka fara shigowa wannan sabon yanayi ɗin. Kamar mu ɗan koma baya ka mana shimfiɗa, wai waɗannan kafafen watsa labarai ma wani irin rawa suke takawa wajen kawo abubuwa na ci gaba a al'umma, kafin mu zo ɓangare da kai kake kallon irin tasirin da zamani ke yi a kansu?
To, alhamdulillah, wannan gaba ce mai mahimmanci, kuma wato yayin da aka ce al'umma ta rasa sadarwa, to duniyar za ta zama kamar kurma, za ta zama dutse, za ta zama gara ma dabbobi da su al'umman da ke cikin duniyar. Domin sadarwa abu ne mai mahimmanci a addinance. In ka ɗauka hanya ce da Allah ya amfani da ita wajen isar da saƙon shi ga bayinsa, halittunsa ga baki ɗaya cikin duniya. To kaga dai wato sadarwa abu ne mai mahimmanci da al'umma ke ɗauka. Malam Ibrahim Suleiman, kuna tare da ni?
Muna tare, comrade.
Masha Allah. To kaga lallai sadarwa abu ne mai mahimmanci, abu ne mai tushe da ya wanzu tun daga samuwar wato wanzuwar duniya da halittu na Ubangiji da yi wa akan bayin shi. To kaga dan adam kuma sai ɗauka ya ɗabbaka, aka ƙirƙiro hanyoyi na sadarwar nan, shine aka samu kafafe na sada, wato kafafe na watsa labarai na kamar yadda ɗan uwana yake magana, jaridu ko majallu, wanda ya iya karatu shine zai siye su ya karanta domin ya samu amfanuwa, watakila ɗabbaka saƙo na maganan ɗabbaka ilimi, ko saƙonni na ɗabbaka kiwon lafiya, ko saƙonni na ɗabbaka zamantakewa, ko saƙonni na harkan kasuwanci, siya da sayarwa, ko saƙonni na sada zumunta, ko saƙonni na wato sada harkoki tsakanin ƙasa da ƙasa, Duniya da duniya duka. So mahimmanci ne mai abu ne, wato sadarwa abu ne mai mahimmanci da kafafen watsa labarai na jaridu ko mujallu suka ɗauka tsawon lokaci suke gabatarwa. Haka aka sauko wajajen sada zumunta irin ayi wato kafafen watsa labarai irin naku na wato rediyo, har aka zo aka samu kuma abin da ake kira talabijin, wato zaka kalli mutum yana motsi, yana kuma magana, sako kuma na tafiya a wayancan fanni da na faɗa na ilimi, kiwon lafiya, sada zumunta da sauransu. To abubuwa ne mai tasiri da kafafen watsa labarai suke watsarwa. Kamar yadda na ce a shimfiɗar, idan ka kaɗai ka katse wato hanya ta sadarwa, to duniya za ta zama kurma, al'ummar duniya za su zama gara duwatsu ma da su, domin ba za su iya satar da komai su a fahimta ba. Malam su.
Kamar wannan muhimmanci da ka bayyana na sadarwa, da idan babu shi ma watakila al'ummar tana iya samun koma baya, ya zama ma kamar ana rayuwa a wani duniya na dabbobi ko wani abu makamancin haka. A irin wannan zamani da ake ci gaba da samun sauye-sauye na wato kafafen sada zumunta ɗinnan da suke shigowa da batun fasahar zamani da sauransu, ya ya kamata a ce waɗannan kafafe sun rungumi wannan canji saboda su ci gaba da riƙe wannan tasiri na wato samar da bayanai da kuma labarai da sauran shirye-shirye da suke tasiri a rayuwar al'umma, kamar yadda shi Malam Tanimu Gambo ya fara bayyanawa?
Wato sadarwa tana da mahimmanci. Kafin kai tsayin ansa tambayar ka, za ka ga shugaban Amerika na farko ko na biyu ne, Jefferson, har yake cewa ai in aka nemi shawara ko ra'ayin shi a samu gwamnati ba kafafen watsa labarai, ko kuma a samu kafafen watsa labarai ba gwamnati, wannan ne zai fi a'ala ga al'umma? Sai ya ce a samun kafafen watsa labarai shine mafi a'ala ko da babu gwamnati, saboda mahimmancin wasu kafafen watsa labarai da sadarwa. So kaga kuma yayin da duniya take tafiya, kullum dan adam ci gaba yake yi. Yayin da kace ka tsaya ka kafe a guri ɗaya, ba za ka rungumi wani sabon ci gaba da ya zo ba, to fa duniya ba za ta jira ka ba, za ta fi ne za ta barka, domin mafi akasarin duniya za ta rungumi wannan ci gaba da ya zo domin a samu a gaba akan kowane fanni. To lalle ya zama wajibi ne kowace kafafen watsa labarai, na jaridu ne, na gidajen talabijin ne ko rediyo, su ɗauki wannan harka ta ci gaba da ta zo, domin in ba ka ba za a tafi za a bar su. Dole ne bukatu harkoki ne da suke bukatan makudan kuɗaɗe. So idan lalle kasancewa ka ɗauki fanni na watsa labarai ko watsa labarai ko sadarwa, to lalle ka sani cewa kana buƙatar kuɗaɗe da za ka rungumi ci gaba domin ka ɗora dukkanin wani fanni na ma'aikatarka, domin kama a tafi da kai a cikin duniya, ko kuma za a tafi za a barka. Kuma kamar yadda na ce da farko, yayin da duniya ta tafi kuma baka tafi da ci gaban duniya ba, to za ka zama wancan kurma da ne misali a baya, domin za ka ga an tafi an bar doron da kake kai, cewa kuma ma ba mai iya waiwayansa domin ya samu wani abu na ci gaba a tare da abin da za ka bashi.
Malam Gambo, Tanimu Gambo, a fannin makaranta da kuke koyarwa, ta yaya ake ƙoƙarin sauya manhaja ta karantarwa? Domin wasu suna zargin cewa malamai a makarantu yawanci za ka ga manhajarsu wani shekara 50 ko 70 ma, kullum aka zo kawai sake bugawa ake, abin da ake kira photocopy, a bawa ɗalibai su yi ta karantawa ana haddacewa. Amma wannan fanni na wato sadarwa, karatun sadarwa, ya ake canza shi a daidai irin wannan lokaci da aka samu sauyi na harkar sadarwa ɗin zuwa fasahar zamani?
Wato in ka fahimci, ka saurari kuma bayanin da Malam Tanko yi, za ka fahimci cewa ya ɗauko abin tun daga farkon farin abin. Ya fara maganar sadarwa tun daga Allah subhanahu wataala, inda ya fara wato ainihin isar da sakonnin sa ta hannun manzanninsa zuwa ga al'umma da sauransu. Wannan ya nuna maka cewa wato ba zai yiwu a ɗauko ɗalibai a fara koyar da su kawai halin da ake ciki ba tare da sun fahimci yaya ina aka taso har aka iso nan ba.
Saboda haka dole ne a koyar da su yaya ake al'amarin da, yaya ake jiya, yaya ake yau, kuma me ake hasashen zai iya faruwa gobe. Saboda haka gaskiya wannan zargi ne kawai, duk da ana samun ɗaiɗaikun malamai wanda suke wannan abin da ake cewa photocopy. To amma akwai hukumomi da suke lura da makarantun nan, kaga kamar na jami'o'i akwai NUC, ko na polytechnics akwai NBTE, kwalejojin koyar da malamai akwai NCCE. Saboda haka wayannan masu sa ido ne akan yadda ake gudanar da al'amura. Ina tabbatar maka da cewa kusan kowace shekara 5, in ba na manta ba, NBTE dai wanda suke lura da al'amuran polytechnics a Najeriya, ana sabanta ainihin curriculum na koyar da ɗalibai. Saboda haka akwai na manhaja yau, akwai kwasa-kwasai da aka bijiro da su yanzu wanda suka shafi kawai new media, da suka shafi wato wayannan sabbin fasahohi na zamani da ake magana na sadarwa. Akwai kwasa-kwasai da yawa, na san a kowane level in ka zo, yan national diploma 1, national diploma 2, duka akwai kwasa-kwasai da suke da alaka da haka. Haka in ka zo higher national diploma da na ɗaya da na biyu duka. Saboda haka gaskiya wannan ya nuna maka cewa a to ai yadda ma aka fahimci muhimmancin abin, ko kuma aka rungume abin, ko kuma ake ƙoƙarin wayar da mutane kan wannan al'amarin, ai ya samo asali ne daga makarantu. Saboda haka ba inda za a yi a ce maka makarantu ba sa updating waɗannan abubuwan a ce maka kuma duniya ta sani. Saboda haka waɗanda za su yi aikin ai a makarantu ake koyar da su. Saboda haka idan ba koyar da su ba, me za su je su yi a wannan kafofin watsa labarai da sauransu? Saboda haka gaskiya wannan magana ce kawai ta masu wannan, ka ana samun dai mutane da yan tsiraru a ciki wanda they are lazy, ba su son su yi karatu, koyar ko kuma su yi bincike, su yi nazarori na zamani domin su ƙari yara da suke koyarwa. Amma gaskiya ina tabbatar maka da cewa gaskiya a nan inda nake aiki, babu yaron da zai gama makarantar nan a ce maka yanzu ɗalibi ne wanda ya gama, a ce maka bai san alama, bai san hannunsa ba abin da ya shafi wa'innan fasahohi na zamani. Saboda haka gaskiya makaranti suna ƙoƙarin su. Kawai abu ne wanda ya kamata dama ba kawai makaranti ba ne, akwai abin da ake cewa triple helix model, makaranti da kuma industry, wato kamar yadda kake aiki, da kuma gwamnati. Saboda haka kowa dole ya dan ba da nashi gudunmawa don a samu nasarar abin.
To kamar Comrade Muhammad Tanko Shitu, yawanci waɗannan kafafen sadarwa ko wannan zamani da ya zo na kafafen sadarwa ɗin da ya zama dole sai kafafen sadarwa sun karɓe su na fasahar zamani, ana yawan zargi wa dandali ne da ba su da yadda ake tace labarai da tantancewa da tabbatar da sahihanci da gaskiyarsu kamar yadda aka san kafafen watsa labarai ɗin nan da ake kira ko conventional media ko sunaye dai daban-daban da ake ba su. Ya za a yi su waɗannan kafafen watsa labarai ya zama sun iya tafiya daidai? Saboda za ka ga yawanci saboda su sai sun jira sun tace labaran nan sun tantance, waɗanda ba 'yan jaridun ba suna amfani da wasu kafafe na sada zumunta ɗin, sai ka ga cewa sun mafi jan hankali na masu bibiya fiye da na kafafe ɗin na ainihi waɗanda suke tsayawa sai sun tantance sun tace.
Wato harka ce mai kamar wahala, amma tana da sauƙi ga waɗanda suka san abin da suke yi akan harkar sadarwa. Eh, gaskiya ne, za ka yarda da ni cewa, Malam Tanimu zai da ni cewa akwai abin da muke kira wato breaking news, wato fitar da labarai bisa ɗumi su. Za ka ji an ce ai yanzu yawanci irin wannan abin da muke kira conventional media din ko traditional media din, wato wa'yancan kafafe da aka sanya asali, ba su iya fitar da wannan labari da ɗumi su. Amma kuma dai za ka yarda da ni cewa labarin da yayin da suka fitar da labarin su, za ga shi zai fi sahihanci, domin in ma watakila sun sa wakilansu a ƙasa su suka fitar da abin, suka yi bincike na gaskiya. Ga wani abu mun gani a kafar watsa sada labarai Facebook ko ta Twitter ko ta Instagram, to kai wakilinmu da kake Abuja ko kake Lagos, bincika mana me sahihancin wannan abu. Kaga yayin da zai fito da shi, shi zai fito da labari mai inganci tare da ma asalin diddigin inda labarin ya fito fiye da yadda ya fito a can. Saboda ba wai bana kallon shi ni cewa wato wani cikas ne ga kafafen watsa labarai na traditional media ko conventional media da muke da su na al'ada. Wato zagewa za a yi dantse ne a yi abin kamar ana yi da gaske. Abu ne da dole, kamar da na faɗa da farko, yana buƙatan kuɗi. To dole ne za a tantance, za a san yawanci. Shi yasa yawanci za ga dattawanmu ko irin masu shekaru irin namu, za ga cewa ba su ma cika damuwa da menene yake kafafen watsa labarai na zamanin nan ba akan sahihanci. Sun sukan jira su ce, to bari bincike jaridar Daily Trust, bari bincike jaridar Blueprint watakila, ko Punch ko New Nigeria, sannan sai su tabbatar me suka iya faɗa akan labarin da na gani a can, sai su gamsu. Da shi za ka kaɗai tsiraru sukan iya tafiya har yanzu su iya cewa a siyo musu kofin jaridun nan su zo su karanta, ba su damu da sai sun karanta me ke kan wa'incan wani. To lallai shi yasa nake cewa aiki ne na gaske da kamfanonuwan jaridun nan ya kamata su zuba kuɗi su yi shi da gasken gaske. Kuma za ga cewa misali jaridar Daily Trust ai ba a bar ta a baya ba, saboda duk da sai ta jira ta tantance labarinta, amma al'umma da suke son samu labari na sahihanci sukan ce, to bari mu bincike mai jarida ta fito da shi. Da abin da suka gani ce, to mun gamsu da abin da muka gani a can, duk da ya dan zo latti. Da to ban kalle shi cewa ƙalubale ba ne da zai sa a samu ci baya wa kamfanin jaridu ko gidajen talabijin ko gidajen rediyo bisa waɗannan sababbin kafafen watsa labarai da aka samu, Malam Suleiman.
Malam Tanimu Gambo, kamar a ɓangare na makarantu, wani lokaci ɗalibai sukan iya gama waɗannan makarantu, duk da a baya ka bayyana cewa zai yi wuya a ce sun gama ɗin, amma wasu kawai suna zuwa ne, musamman ɓangaren wannan nazarin harkar wato samar da bayanai ko kuma sadarwa, sai ka ga ɗalibi ya gama wannan ɓangare amma kuma yana ganin wannan sabon wato ko kuma yanayi na batun sada zumunta ɗinnan ko kuma zamanantar da harkokin sadarwar, kamar yana ganin wani abu ne mai wuya da ba za a iya shi ba.
Eh, to wannan a turanci individual differences kenan. Wato kowa da yanda ana samun mutane ɗaiɗaiku waɗanda suke da wannan ra'ayin, amma yana mafiya yawa, mafiya rinjaye suna sun wato sun rungumi wannan al'amarin kuma ko kuma ce suna shirin rungumarsa. Ina maka bayani saboda ina mu'amalar ɗalibai kusan kullum kusan kullum. Za ka fahimci cewa su suna ganin inda za a saurari kana bibiyan ɗalibai, saboda ni ma dai matashi ne, so kuma yawancin matasa ne, muna tattaunawa sosai, wasu tattaunawa wanda bai ma kamata a ce malami da ɗalibi yake ba. Wato za ka fahimci cewa su suna ganin a tunaninsu, idan ka saurari bayanin Malam Tanko, a Birtaniya suna ganin wa'innan legacy media ko kuma conventional media ko traditional media da ake magana, suna ganin kamar suna wato suna dragging kafafunsu, wato ba sa moving with the speed da ake samu na zamanin nan. Suna ganin ya kamata a ce kamar yadda ake a Facebook, Twitter, so Instagram da sauransu, ya kamata a ce wa'innan kafofin watsa labarin su ma suna tafiya in this speed. To abin da ya sa har yanzu waɗannan kafofin watsa labarin suke da kimar su, suke da darajar su, mutane suke ganin su a matsayin reliable sources, sabida sun fahimci cewa ba gasa suke da waɗannan sabbin fasahohin ba. Idan suka ce kuma za su yi gasar, wala ba za su sha ba. Saboda haka dole ne su ci gaba da ainihin principles da aka san su a kansu, yayin da kuma suke amfani da su ma matasan jajirtattun ma'aikata waɗanda suke da masaniya akan al'amarin nan na yau. Abin da ya bambanta su kawai da wa'innan shine kamar yi bayanin da matan ku yi, shine ba sa hanzari kawai su sako labarai ba tare da an tantance sahihancin abin da ya faru ba. Saboda haka wannan in suka ci gaba da tafiya haka, za su, ina tabbatar maka, daga nan zuwa shekara 100 masu zuwa, kamar unlike inda mutane suke tunani, wasu suke tunanin cewa dan Lokaci kaɗan za a neme su ma a rasa su. Wallahi ba haka bane. Idan har suka tsaya akan mazaunan su da cewa su kafofi ne na watsa labarai masu kima, masu daraja, masu muhimmanci, waɗanda ba ma dattawa da yake magana ba, akwai iyayenmu, kamar yanzu babana, kullum za ka gan shi da rediyo, sai ya saurari rediyon Voice of America, ya saurari BBC, ya saurari da sauransu, duk irin wayannan. To ba su ba, mu ma da muka yan yara, yan 30s, ba mu kai 40 ba duk mu. Ni yanzu haka rediyo guda biyu ne a gidana. Idan ban saurari rediyo ba da safen nan, ji nake kamar zazzabi zan yi. Saboda haka gaskiya abun, generally speaking, ba magana ce ta wanda za a yi a tara mutane gaba ɗaya a musu hukunci ba. Wato akwai individual differences, kowa da irin yadda yake kallon abun, kowa da irin yadda yake karban abu. Wani abu na zuwa sabo zai karbe shi hannu biyu, wani kuma sai ya dan ja kafa ya fahimci menene. To wannan jan kafar shine legacy media din nan, shine conventional media, shine traditional media nan suke. Idan aka ce abu kaza ya faru, akwai yan social media wanda suke hanzari far kafin ka ce wannan an watsa labarai ko ina to amma menene sai yawanci zaka yance maka a ina ka ji labarin? Aka ce abu kaza ya faru, a ce maka ina ka ji labarin? Tambayin da za a fara maka kenan. Idan aka ce maka Facebook, a Facebook in me, ina? Saboda na san media to suna da social, suna da Facebook account, na san suna da Instagram, na san suna da, amma a Facebook din a ina, a wajen wa, ta hannun wa ka samu wannan? Saboda haka akwai individual differences gaskiya. Shine dai bottom line din magana ta. Na'am.
Wato kowa akwai yadda yake fahimtar abu da kuma karɓar shi da wato hanzari. Comrade, kamar ana ganin waɗannan kafafen sada ko watsa labarai na da wasunsu har yanzu Malam Tanimu ya gama batu bayan ɗalibai, to su ma kafofin watsa labaran sukan ja ƙafa ɗin wajen karɓar wannan canji, ta yadda za ka ga cewa ana tafiya ɗin, amma kamar suna ganin babu radda za a daina, misali kamar karanta jarida, kamar sauraron rediyo, kamar kallon TV. To amma abin da yake ƙasa a zahiri shine a hankali waɗannan abubuwa suna janyewa, kuma yanzu kafafen sada zumunta ɗinnan da wayoyin hannu, hatta wannan rediyo yanzu da muke magana a cikinta, ana sauraron ta ne akan wato a kafar intanet da sauransu. Kamar da yawa ba sa ɗauka cewa akwai lokacin da dole in suka yi wasa ƙila za su fita a cikin harkar in ba su karɓi wannan abin tun daga yanzu sun fara wato yin shi ba, har lokacin da za a zo a ce ɗin ma gaba ɗaya wa'yancan ba su da wannan tasiri ɗin da suke da shi yanzu.
Eh, wannan gaskiya ne, Malam Suleiman. Shi yasa in baka manta ba nake so biyu na maimaita cewa harka ce da take buƙatar wato saurin nazari, harka ce take buƙatar maƙudan kuɗaɗe, maganan gaskiya kenan. Kuma musamman ka ɗauki kamar Najeriya alal misali, yanayin yadda harkokin wato sadar da wato labarai suke, in ka ɗauki misali a turanci abin da muke kira wato communication industry ɗin, za ga cewa an raja'a ne da ɗan abun tallillika da za a samu, sannan gidan jarida ya iya dogaro da kansa, sannan ya ɗauki dukkanin wani sabon tafiya da zai iya ɗauka. Kaga harka ce ta kuɗi. To in kai nazari a Najeriya, matsala ce babba ga kafafen watsa labaran, wato abin da kuke kira advertisement. Wata kafar jaridar, misali kamar masu buga jaridu ko mujalloli, wata jarida sai ga a sati guda ko a sati biyu ma ko a wata da wahala ka gama ta iya samun talla da za a ce ko shafi ɗaya ma ko da rabin shafi. Kaga kuma dole tana buƙatar wannan kuɗi ne domin a tafiyar da abubuwa. To amma lalle ba hanzari bane da zai sa su kasa koyaya ne. Misali, ba sai lalle a ce duka kafafen watsa labarin nan misali su ce dole su sami handle ɗin abin da kuke kira wato Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn, irin waɗannan gasu nan albila adadin. Daidai ruwa daidai tsaki za su iya samun wanda ya fi karɓuwa misali ga al'umma. Ba lallai bane a ce dole sai sun yi Instagram, ba za su yi Instagram da abunan ba, sai su iya ɗaukan misali kamar kafar Facebook yayin da suke buga jaridunsu, wataƙila suna neman talla-talla kuma suna amfani.
Da wannan kafa ta Facebook, kamar yadda dan uwana Malam Tanimu ya faɗa, kaga ai ina ka gani? Eh, na gani a kafar Facebook na Blueprint, a na gani a kafar Facebook ta Daily Trust ko ta The Nation. Wannan abu ne da an san cewa ma'aikatan labarai da suka san abin da suke yi, sun yi aiki, editoci sun duba, sun tantance sahihi, sun sa. Kaga a hankali sai a ringa a tafi kuma daga wani guri zuwa wani waje. Amma lalle dai wanda ya ce zai jira, to lalle za a tafi, za a bar shi, kuma zai gane cewa jira da yayi na kwana 1 ko kwana 2, to an bar shi fa da wajen shekara guda ko shekara 2, domin duniya ce ta canja, kuma canjin na tafiya da gudu, ba za kuma a jira ba. To lalle dole dai, kamar da na faɗa, harka ce da dole ana buƙata. Malam Sulaiman, wasu bincike da na yi a kudancin yammacin Turai, za ka gane cewa ai misali kafan jaridu da mujallai ma, mutane ɗaiɗai ko a can da suke dan wasu siya su karanta, ba siya suke bayi ba wanda yake siya. Amma saboda a gurin kamfanonuwa suna ba da talla, gwamnatoci ma na ba da talla, shi kuma yake riƙe kafafen jaridun nan, za ka gane cewa kamfanin jaridun sukan buga kuma sukan biya masu sai da jaridun nan su ne su zo su kasa akan titi, kawai mai sha'awar ya karanta zai zo ya ɗauka. Kamfani ya ɗauki nauyin bugawa domin ya ba da talla. Kawai za ga an ɗauki jaridun kyauta ne an ji, kuma haka jaridun suna nan suna tafiya, ba a rasa ma'aikata ba. To za mu iya yin haka ana, amma lalle dai dole kamfanonukan mu da suke sarrafa hajar su su gane cewa fa sai sun tallata haja, kuma dole ta hanyoyin jaridun nan ko ta gidajen rediyo ko ta gidajen talabijin ɗin nan za a tallata wannan hajojin. Shi zai sa mutane su ci gaba da saurara, su ci gaba da kuma siya, suna ɗauka suna karantawa. Da haka kafafen watsa labaran nan da aka aminta da su za su iya tantance sahihancin labari, su ne za su iya ci gaba da wanzuwa kuma su shiga cikin wannan harka ta abin da kuma kira digital media, a ci gaba ta fasahohin nan da kimiyya da ake tafiya, Malam Suleiman. Amma lallai duk kafar watsa labarin ta ce ba za ta iya shiga harkar nan ta ba, to ina tabbatar maka tana baya, ta zama kurma, kuma an barta da kwana ɗaya, to an barta ne da shekara 2 zuwa shekara 3 a gaba.
Malam Tanimu Gambo, duk muhimmancin abu da kyan shi, kuma akwai ɓangarori da ake ganin yana da wato tasgaro, musamman wannan batu na zamanantar da harkokin watsa labarai da samar da bayanai ɗin nan. Babbar matsala shine batun yaɗa labaran ƙarya da wato samar da bayanai na rarraba kawuna da tunzura mutane, wadda tunda kamar babu hukumomi da suke lura da kafafen sada zumunta ɗin. Su kafafen yada labarai, idan har za su rungumi wannan abu domin ci gabansu da kuma tafiya da zamani, wasu matakai za su ɗauka na kauce ma waɗancan matsaloli ɗin?
To, da farko akwai batutuwa na cyber security. Da farko abu ne ya zamanto kamar dole dole dole, wajibin su ne a ce suna da social media handles a yanzu a zamanin nan. Babu wata kafa da take son ta ci gaba riƙe kafafunta tana tunanin kawai za su ci gaba da, a misali yanzu gidan rediyon na naku, su ce kawai lalle za su ringa watsa labaran su lalle kawai ta hanyar nan ne ta transmitter, all the means of communication, a ce su ci gaba da yi. Dole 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 a ce su buɗe wayannan su ma a tafi da su a zamanance. To amma akwai tsare-tsare, duk da kajin ka saurari bayanin Malam Danko yana maganan kuɗi, gaskiya abu ne da yake buƙatan kuɗi. Dole su cire kuɗi su samu wato kariya ma wa'annan handles din nasu, duk wa'annan social media. Wannan mataki na farko kenan. Idan ba su yi haka ba, ana samun wanda suke iya kutse su shiga cikin wannan ɗinku su dama muku al'amari gaba ɗaya, ku kasa fahimtar wani abu. Kafin ku fahimci cewa an muku kutse, sun riga da sun muku illa. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, dole su jajirce su tsaya kan kafar su ta abin da aka san su da tuntuni na tantance labarai. Duk wani abin da aka ce ya faru, sai sun tantance, sun tabbatar da cewa an samu ainihin sahihin abin da ya faru kafin a watsa. Kar a zamanto wato in a rush. Maganan breaking news yana ɗaya daga cikin, wato tun lokacin, tun kafin a fara wa'innan fasahohin, ana akwai maganan breaking news, wato kamar wani abu ne na da yake sa kafar watsa labarai ta yi fice, a ce maka kullum labarin abin da ya faru su suke fara fitarwa duniya ta sani, wato kamar wani abin alfahari ne haka. To a lokacin ma da ake magana, duk gidajen watsa labarai da suke da irin wannan ɗabi'an, za ga cewa ana samun kurakurai a cikin al'amuransu. Saboda in aka ce maka abu ya faru, kana hanzarin ka watsa saboda a ce kai ne ka aka fara ji a wajenka, to akwai wasu bayanan da baka sani ba. Shi yasa Ina son tabbatar maka cewa abin da zai sa waɗannan su kasance a mazauninsu na wanda ake girmama su, ake kuma ɗaukar su da muhimmanci, shine su tabbatar cewa sun tantance duk abin da kafin a gan shi a kafar su, a tabbatar da cewa abu ne mai wanda sun tantance. Na biyu kenan. Na uku, dole a yi ta wayar ma jama'a kai, ina nufin al'umma wanda a dattan su ake abin. Ai in kaga gidan jarida ko rediyo ko talabijin suna ƙoƙarin su watsa wani abu, suna son su burge al'umma ne. To al'umman dole a yi ƙoƙarin daɗa wayar musu da kai na cewa ba kowane labari ne ka gani a social media labari, ba kowane labari ba ne sahihi. Saboda haka muna da, ko kuma wannan traditional media duk suna da handles ɗinsu a social media da sauransu. Idan kana neman breaking news, aka ce maka ga abu ya faru, wani abu kaza ya faru a ƙasar nan, a madadin ka wato wayannan mai ake ce musu sporadic social media handles, waɗanda in ka nemi waye ma yake handle ɗinsu baka sani ba. Idan ka ce za su zama to madogaranka ko na samun labarai, to kullum ana cikin matsala kenan. Saboda haka da farko wayannan kafofin watsa labarai, traditional media, dole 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 dole, kamar da bayanin na yi, samu suna da handles ɗinsu, sannan kuma su samu inda za su tsare handle ɗinsu from intrusion, sannan kuma
Yawa, Malam Tanimu. Malam Tanimu, yawa, muna tare?
Na, eh, muna tare.
Yawa, to muna jin ka.
Yawwa, to sai kuma maganan wayar da kai, mutane su sani cewa wa'annan kafofin su din ne dai kamar jiya. Yawwa, sai dai su kuma a ɓangaren su ya kamata a ce su masu dan motsa, wato idan ma ba ce duka ma'aikatan su ba, a samo wasu ma'aikata wanda za a horar da su su fahimci wa'annan abubuwan, zamanto su ne. Na san, na tabbata duk gidajen rediyo nan da nake magana ko talabijin da duk suna da irin wa'annan, saboda gaskiya abu ne wanda sun kowa ya fahimci cewa al'amari ya zo da abin, dole kuma ka rungume shi, in baka yi ba za a yi maka. Saboda haka wayannan matakan aka yi su guda uku, ina ganin insha Allah za a magance duk wata matsala da ka iya tasowa sakamakon zuwan wannan fasaha ta zamani da ta technological advancement, insha Allah.
Comrade Muhammad Tanko Shitu, kamar akwai wani rawa da horas da ma'aikata zai taka wajen rungumar wannan tsari na zamanantar da harkokin watsa labarai da samar da bayanai ɗin yadda ya kamata? To, a Malam Tanimu, kamar muna samun matsala da layin Comrade Shitu, kai muna tare da kai?
Muna tare.
Yawa, to kamar wani rawa batun horas da ma'aikata zai taka wajen rungumar wannan tsari na zamanantar da harkokin sadarwa ɗin da samar da bayanai yadda ya kamata?
Yauwa, in ka saurari bayani na kusan na ƙarshe, nake cewa idan ko da watakila saboda al'amari ne da yake buƙatan kuɗi, wayannan kafofin suna ganin ba su da ƙarfin da za su wato ainihin horar da ilahirin ma'aikatansu, a ce ko da za su yi batch batch ne, a ce maka an ɗibi mutum kaza wanda za a musu horaswa akan wannan al'amari na zamani su fahimci abubuwan, sai a ce maka next batch su je su a koyar da su. Dai kuma abu ne wanda ba za a yi shi an yi shi sau ɗaya kawai shi kana zauna ni ke kafa, saboda kullum ana samun sabbin fasahohi suna ta bujurowa, kullum ana nazari, kullum ana karance-karance, kullum ana ta wato ainihin discoveries. Saboda haka ba zai yiwu a ce dole kawai a tafi da zamanin ne. Saboda haka horaswa abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman akan waɗannan sabbin fasahohin nan na zamani. Kamar bayanin da na yi ne, dole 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 ne ya zamanto wato abu ne wanda yanzu ɗin nan kullum ana samun sabbin social media platforms suna ta emanating all over. Saboda haka dole ne any media that is serious, dole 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 su samu wani ɓangare. Na tabbata, like ni gidajen rediyo da na sani around inda nake, television, duk suna da media, social media handles nan, kuma akwai ma'aikata wato ainihin jajirtattu da aka ware su suke lura da wannan al'amura.
To ko da kuwa ba gaba ɗayan ma'aikatan, ilahirin ma'aikatan gidajen rediyon ba ne da talabijin, a samu wasu mutane wanda musamman matasa, saboda matasan su suka fahimtar abu, saboda horar da su zamanto suna tafiya tare da zamani. Duk wani abun da ya kamata a ji ko ake ji ko ake gani ko ake kallo a social media, ana gani a kafofin nan. Amma kuma bambancin su da sauran shine nasu tatacce ne, ingantacce, sahihi.